اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محمد وآل محمد. To da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu kuma ya ba mu lafiya, ya sanya mu daga cikin waɗanda suke zaunawa domin raya munasaba ta a'immatu Ahlul Baiti alaihi salam. Kamar yadda aka sani cewa wannan taron da ba yau aka shirya za a gabatar da shi ba, sakamakon jarabawa da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana na ɗauke ɗaya daga cikin manya kuma bangwaye a tattare da mu, babanmu Malam Muhammad Mahi, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Sai ya zama dole yanayi ya hukunta mana taron ba zai iya a lokacin da aka so ya yi ɗin ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don alfarma wanda muka zauna domin sa da ijaba ɗinsa da kuma liɗufinsa da rahama ta sa, ya sanya dukkanin ladan da Allah ta'ala zai bayar a sakamakon wannan zama da muka yi, Ubangiji Allah ya sanya shi a cikin kabarin Malam Muhammad Mahi. Kamar yadda aka sani cewa Imamu Rida alaihi salam yana daga cikin imaman shirya wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya zo duniyan nan ya rayu bai san imamin zamaninsa ba, wato mata mitatar jahiliya, ya yi mutuwar jahiliya. Kuma kamar yadda muka sani, shi Imamu Rida alaihi salam wato shine imamunmu na takwas. Kamar yadda shi Imamu Rida alaihi salam an haife shi ne ranar Alhamis a 11 ga wannan wata na Zulqa'ada, an fuskanta ko? Sannan kuma an haife shi a garin Madina. Sannan kuma shi Imamu Rida alaihi salam mahaifinsa shine Imamu Musa bin Ja'far Alkazimi alaihi salam. Yana da alkunya da yawa, to amma wacce ta fi shahara shine Arrida. Za mu taƙaita dangane da wannan. Kamar yadda muka sani cewa dukkanin bayan Allah da suka gabata, tun daga kan annabawa da imamai, kowanne kafin zuwa nasa, kafin zuwansa, to annabin da ya zo kafin sa yakan yi bishara a tattare da shi saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine ya tabbatar da matsayi da kadarin shi annabin da ya bishara ɗin, sannan kuma shi wanda aka yi bishara ɗin tasa, shi ma wannan girman kadari ne a tattare da shi. To Imamu Rida alaihi salam tun kafin a haife shi ko kuma shekarun ma da za a haife shi su kusa, saboda matsayinsa, imaman da suka gabata sun yi bayani a kansa, an yi bishara a kansa kafin haifarsa da shekara 10. Wato an ta yin bisharar haihuwar Imamu Rida alaihi salam kafin haifarsa, an ta yin bishararsa wato da shekaru 10 da suka wuce. Kamar yadda ya zo cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam dama tun yana raye ya faɗi wani hadisi wanda yake mashahuri, wanda Imamu Rida yana cikin wannan, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa alkulafa min ba'di 12. To Imamu Rida shine na takwas ɗin wa'annan da manzon Allah ya faɗa tun lokacin yana raye. Misali, wata rana Imamu Musa Alkazim alaihi salam ya faɗa daga cikin ƴaƴayensa, yana ce musu, wannan ɗan uwan naku, ma'ana Imamu Ali Rida alaihi salam, wato malami ne daga cikin malaman wato Ali Muhammad. Wato Imamu Rida alaihi salam shine yake faɗawa wasu daga cikin 'ya'yansa, yake cewa ku tambaye shi akan addinanku, sannan kuma ku kiyaye dukkanin abin da ya faɗa muku. Ya ce wallahi ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba so ɗaya ba yana cewa wannan ɗan nawa Imamu Rida alaihi salam yana wato haƙiƙa malamin Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin tsatsona, wato inji Imamu Rida, inji Imamu Musa Alkazim alaihi salatu wassalam. Sannan Imamu Rida alaihi salam, kamar yadda aka sani cewa bayan bisharori da abubuwa daban-daban, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi maganganu da dama a kansa. Kuma har wala yau shi kansa Imamu Musa yana cewa da sannu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa da shi da sannu za a haifi wato mafi alkhairin al'umma ko kuma mafi alkhairin ahalin duniyan nan, kai ne za ka haife shi. Wannan duk ababi ne na bishara na cewa wane ne za a haifa, shi Imamu Rida alaihi salam. To bayan wannan abin da ya shafi bishara a gurguje, sai abin da ya shafi haihuwarsa mai girma alaihi salatu wassalam. Shi mutum mai girman daraja, mai kima, komai nasa yakan zo ne daban da na sauran al'umma. Wannan abun ko dai ya zo ta babin wato karama ko kuma ya zo ta babin mu'jiza. Zai iya mutum zuwansa duniya kaɗai ya zama wani yanayi wanda yake tabbatar da mu'jiza. Misali kamar haihuwar Imam Ali alaihi salam da aka yi a Ka'aba, lokacin da za a haifi Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ce a fito a tafi wani waje. Amma shi kuma Imam Ali lokacin da za a haife shi sai aka ce inda aka ce a tashi daga nan a tafi wani waje a haifi Annabi, shi kuma lokacin da za a haife shi sai aka ce a tashi shi kuma a tafi aje a haife shi a can. Wannan abin yana da matuƙar muhimmanci mu kalle shi a matsayin karamci da karama. Kowanne ɗa, idan ɗan nan mutum ne adi, duk lokacin da mahaifiyarsa ta samu cikinsa, to akwai wasu abubuwa akasin farin ciki da sururi da yake samun mahaifiyar. Amma mahaifiyar Imamu Rida alaihi salam da kanta take cewa lokacin da ta samu cikin Imamu Rida alaihi salam sai ta zama bata taɓa tsintar kanta a cikin farin ciki da jin daɗi irin na wannan lokacin ba. Sannan kuma da kanta take cewa tun da na samu cikin Imamu Rida alaihi salam ban taɓa jin wani abu wanda ya kama da nauyi a cikin cikina ba, ban taɓa jin wani abu wanda ya kama da nauyi a cikin cikina ba. Sannan kuma bayan nan sai ya kasance shi wannan cikin lokacin da ya girma yana tare da ita. Mahaifiyar Imamu Rida alaihi salatu wassalam take cewa na kasance idan na yi bacci, wato idan na yi bacci sai in dinga jin tasbihan wa tahlilan wa tamjidan. Wato idan na yi bacci kawai sai in dinga jin ana tasbihi ana tahlili kawai, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, kawai irin waɗannan kalmomin take ji yayin da take bacci. Kuma idan ta farka sai ta ji ta daina ji. Idan ka ɗauko wannan zaka ga cewa wannan imami ne na takwas, Imamu Rida alaihi salam. Annabi Isa alaihi salatu wassalam lokacin da aka haife shi, sai da aka haife shi ya zo duniya sannan ya magana. Wannan abin ya zama wani abu na ba da labari da nuna girmansa da nuna matsayinsa. Amma mahaifiyar Imamu Rida alaihi salam da kanta take cewa idan ta kwanta tana yin bacci kawai sai ta ji yana yin tasbihi, yana tahmidi, yana tahlili a cikinta yana yi, amma idan ta farka sai ta ji yayi shiru. Wannan yana tabbatar maka da cewar wane ne wannan wanda yake cikin wannan cikin. Idan Annabi ya yi magana yana waje sai da aka haife shi, shi kuma wannan imami ne kafin a haife shi ya yi magana. Ya kamata mu kalli wannan a matsayin karamci da girma a wato ainihin a shaksiya ta Imamu Rida alaihi salatu wassalam. To bayan zaman ciki sai kuma ya aka haife shi, da wannan irin yanayi ya zo? Yawanci ko kuma in ce mafi aksari, in dai ba annabawa da imamai da bayan Allah ba, kowa idan aka haife shi kawai shi ya san ta irin yanayin da yake zuwa, ko shi ko mahaifiyarsa. Baki san ma a irin wannan irin yanayin ya ɗan ya zo ba, sai dai wala Allah idan aka ga nan ya ɗan yi ja sai a yi tunanin cewa da ka ya zo, da nan ɓangaren ya zo, ta nan ɓangaren ya zo, amma ba lalle ne mutum ya gane ba. Amma banda bayan Allah Banda imamai, banda ma'asumai. Mahaifiyar Imamu Rida alaihi salam take cewa lokacin da na haife shi, kawai shi Imamu Rida saukowa yi, kuma yana saukowa dafa ƙafafu, dafa hannayensa yayi ya daidaita. Ana haifarsa ya dafa hannayensa ya daidaita, kuma bayan ya daidaita, rafi'an ra'asahu ila sama'i yuharriku shafataihi. Saboda haka sai ya zama kawai ya ɗaga kansa sama yana motsa wato leɓɓansa.
Kai Muhammad wa ali Muhammad.
To kaga kai da ganin wanda aka haife shi da irin yanayin yanzu, kaga ai mutumin da ya zo ma ya dafa hannayensa ya daidaita, ya ɗaga kansa sama, ya kama motsa bakinsa, baka ji abin da yake faɗa ba? Ai kai ka san wannan mutumin ba da kuka ya zo ba, ko ba haka ba? Ka san ba da kuka ya zo ba. To saboda haka wannan kenan dangane da yanayin da ya zo. To bayan an haife shi, mahaifinsa Imamu Musa Alkazim ya zo yana yi wa mahaifiyarsa murna, yana cewa ina miki murna, ina taya ki farin ciki da wannan abin haihuwa mai girman gaske da karramawa da Allah maɗaukakin sarki ya miki. Ya karɓe shi, ya lulluɓe shi da ƙyalle fari, ya yi masa kiran sallah a kunnensa na dama, sannan ya yi masa tada iƙama a kunnensa na hagu. An fuskanta? Saboda haka wannan kenan a taƙaice dangane da yadda yanayin haihuwar Imamu Rida alaihi salam ya kasance, wanda na ɗan tsallake da takaitawa. Sannan idan mutum aka haife shi, abu na farko shine da za a fara kalla dangane da rayuwarsa shine fada'i, wato falalar da Allah ta'ala yi masa. Kuma wannan falala ɗin ma'asumi ne zai faɗa, ko kuma shi da kansa a matsayinsa na ma'asumi ya faɗa, ko kuma a ga wannan falala ɗin tasa a aikace. Imamu Rida alaihi salam, wane mahaifinsa? Wane ne mahaifinsa? Shine Imamu Musa Alkazim, wato imamunmu na nawa? Na bakwai. Yake cewa wannan ɗan nawa da aka haifa mini, ya ce duk wanda ya ziyarce shi a kabarinsa, an fuskanta ko? Duk wanda ya ziyarce shi a kabarinsa, to zai kasance a gurin Allah ka 70 hajjatan mabarura, kamar mutumin da ya hajji wato so 70 kuma wacce Allah ya karɓa. Ziyara, idan ka ziyarci Imamu Rida, daidai take da kayan hajji 70. Wannan falala ce daga Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ko wannan falalar Allah ce, kuma yana bayar da ita ga wanda ya so. Da yawa idan aka yi magana falala, wani sai ga abin kamar yayi yawa, tare da cewar zai iya mutum lokaci guda ya wayi gari ba shi da ko sisi, amma a biya masa aikin hajji na miliyan 10. Falala ce, ka yarda da wannan falalar. Amma an ce ka ziyarci kabarin imami kamar Imamu Rida alaihi salam, an ce yayi daidai da wato hajji 70 kuma wanda aka karɓa. Wannan hadisin ingantacce ne, kuma imami ne ma'asumi ya faɗa. Sannan ga wani hadisin daga shi kansa Imamu Rida alaihi salam da kansa ya faɗa, ya ce duk wanda ya ziyarce ni, duk wanda ya ziyarce ni, saboda haka zan zo masa ranar alkiyama in taimake shi a cikin abubuwa guda uku. An fuskanta? Zan taimaka masa a cikin abubuwa guda uku, kamar yadda muka karanta nan ko akan cewa Imamu Rida ya ce duk mutumin da ya yi masa ziyara ko ya ziyarce shi, to zai zo ya taimaka masa a gurare guda uku har sai na tseratar da shi daga munanan halayen waɗannan guraren guda uku. Duk mutumin da ya san cewa waɗannan halayen guda uku suna gabansa, to bai kamata rubutun duniya ya riƙe ka ba, bai kamata ka zama wani irin mutum daban ba. Wa'annan irin gurare ne wanda Imamu Rida ya ce shine idan Allah ta'ala ya jefo wa mutane, guri na farko shine idan Allah ta'ala ya watso mutane littattafansu yaminan wa shimalan. Ranar alkiyama Allah madaukakin sarki zai zubo wa kowa littattafan na ayyukan ku dama da hagu. Littattafan alkhairi su suke tahowa ta ɓangaren dama, littattafan sharri kuma suna tahowa ta ɓangaren hagu.
Saboda haka a wannan lokacin baka da wani amincin cewar fa ba da hannun hagu za ka karɓi naka ba. Imamu Rida alaihi salam ya ce a wannan lokacin zan taimake ka. Ma'ana Imamu Rida zai zo ya kamo maka littafin ya baka da hannun dama. Wannan ba ƙaramar falala ba ce.
Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan guri na biyu shine wa inda sirat. Allah ta'ala ya faɗa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatama menene maqdiya. Da ni da ke da ku kowa sai ya bi ta hanyar siradi. Wallahi wannan irin tanadi kake wa siradi wanda aka ce tsininsa ya fi tsinin gashi, kuma kaifinsa ya fi reza, kuma ƙasanta wutar jahannama ne, kuma idan ka samu matsala ka faɗa shi kenan. Kai ka san wannan gurin, kuma Allah ta'ala ya tabbatar maka sai ka bi ta nan gurin, dole sai ka bi nan kowaye kai. Kana buƙatar taimako a irin wannan gurin. To Imamu Rida ya ce zan taimake ka, zan tsallakar da kai a wannan gurin. Wannan ba ƙaramin falala ba ce. Guri wanda za ka ga kamar shine mafi sauƙi ko indal mizan, wato wajen au, to wallahi wannan ma'aunar ita tafi kowa bala'i. Gurin da za a ce ka zo da ayyukanka a auna, wallahi wannan gurin ba ƙaramin masifa ba. Bari in baka misali. Duk mutumin da yake mu'amala da kamfani, idan ka je ka ga manyan masu kuɗi sun kawo motocinsu za a auna musu, kaga yadda suke gumi idan motar ta hau kan kilo kafin a faɗa musu sakamako, to wannan abin zai baka takai. Wallahi ni wannan abin idan na gan shi kawai wato tunanin lahira yake tuna mu. Za ka ga mutum ne ya fito a mota, amma idan ana auna masa kaya gumi yake, saboda yanzu asara ce kawai ko riba a duniya ba. Mizani waken suya ne ba, mota ta hau kai, kaga mutum ya tsaya yana leƙawa, ana haka ana haka, wai aunawa auna maka ake yi, awu ake ma. Tirela ta kwali idan an je an matse shi, ka san wasu suna algush a zuba masa ruwa, to akwai na'urar da za ta fitar da nauyin ruwan daban, nauyin kwalin daban. Idan ka je duk tsiyar da ka kulla a ciki, ka ji ka'idan ya nauyi, da an je an dora akan na'urar tana nuna akwai ruwa yana da nauyi kaza, makircin da kai yana da nauyi kaza. Ko manzon Allah ya ka duba wannan ba yana gaya maka lahira ba ne dan Allah. Kuma kai ka san idan an same ka da algush, manzon Allah dama ya ce ba shi ba man gashana menene ma falaisa ne, duk wanda ya mana algush baya tare da mu. Saboda haka Imamu Rida zai taimake ka a wannan guri. Sannan Imamu Hadi alaihi salam yana cewa duk wanda ya ziyarci kabarin kakana Imamu Rida alaihi salam, a lokacin da za ka yi ziyarar ka yi wanka, ka je daidai kan Imamu Rida alaihi salam, ka yi raka'a biyu, sallah raka'a biyu, sannan ka roƙi Allah buƙatar ka yayin da ka zo alƙunut. An fuskanta ko? To Imamu Hadi yake cewa wallahi Allah ta'ala sai ya karɓa maka dukkanin wannan buƙatar, amma da sharaɗi matuƙar wannan buƙatar ba ta zama wato yanke zumunci ba ne, kana addu'a Allah ya raba wani da wani, sannan ko kuma wato haɗa husuma a cikin wannan addu'ar da kake yi. An gane ko? Yake cewa wannan maudu'in da aka binne Imamu Rida wato wani gwanji ne daga cikin gwanjin aljanna, cewa babu mutumin da zai ziyarci Imamu Rida alaihi salam babu wanda zai ziyarci babu wani mumini da zai ziyarci Imamu Rida alaihi salam face sai Allah ta'ala ya yanta shi daga wuta, sannan kuma Allah ya halatta masa darul qarar, wato gidan tabbata shine aljanna. Domin aljanna ita ce gidan tabbata, duniya ba gidan tabbata ba ne. An fuskanta. Sannan a gurguje bayan nan sai mu duba mu ga menene tarbiyya ta Imamu Rida alaihi salam, wanne irin koyi ya dinga koya mana a matsayinsa na imami wanda yake abun koyi. Imamu Rida alaihi salam, Imamu Rida wato ya kai matuƙar daraja maɗaukakiya a wajen tawabu'u da kyawawan ɗabi'u.
Malam ya ce yaya ba zai kasance haka ba a matsayinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine kakansa. Yana da kirki sosai. Imamu Rida idan aka zauna, suka zauna tare da mutane, baya miƙe ƙafafuwansa kuma baya gida, kuma ba a taɓa jinsa ya yi wata tsawa ko wani abu wanda ya kama da zagi da ɗaya daga cikin wato masu yi masa hidima ba tsawon rayuwarsa Imamu Rida alaihi salatu wassalam. Sannan ba a taɓa ganinsa yana ƙyalƙyacewa da dariya ba saboda tsoron Allahnsa da tawabu'unsa da rashin gafala. Bai nuna mana wannan ba, ba a taɓa ganin sa yi wannan ba. Sannan kuma yana da wata ɗabi'a mai kyau: idan yana tare da masu yi masa hidima da yaransa, sai lokacin cin abinci ya riske su suna tare. Ba wai ana gaya maka cewa ko da wani lokaci suna haɗuwa su ci abinci tare ba ne, a'a, kamar a ce yanzu an haɗu a nan gidan, sai ana yin wani taro, yana nan, sai aka kawo abinci. To idan aka kawo wannan abincin, Imamu Rida alaihi salatu wassalam yana tattaro dukkanin waɗanda, yana kirawo waɗanda suke yi masa hidima, wato yaransa, suna cin abinci tare da shi, kuma yakan zauna da su kuma ya ci abinci tare da su ba tare da mafi ƙanƙantar girman kai ba. Ko da wani abu ƙwaya ɗaya mafi ƙanƙanta ya nuna a'a, ai yanzu ni ne babba a cikinku, baya nunawa. Masu yin hidima a tattare da shi suna cin abinci tare da shi ba tare da yana nuna musu mafi ƙanƙantar girman kai a tattare da su ba. Wannan fa shine halayen da imamanmu, imaman shari'a suke nuna mana, wanda dukkaninsu suna yin koyi ne da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ko ba komai, Allah madaukakin sarki yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi menene uswatun hasana. In dai Allah da manzon Allah kake nufi, to manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da imamai su ne waɗanda suke wato abebaɗan koyinka. Sannan Imamu Rida alaihi salam ya kasance mai yawan sadaka, mai yawan sallah, mai yawan sadaka ga makusantansa da sahabbansa da kuma dukkanin wanda ya tambaye shi. Baka taɓa zuwa wajen Imamu Rida alaihi salam ka ce ya baka wani abu bai baka ba, bai taɓa baka ba, bai taɓa hana ka ba. Babu wata rana da zaka zo wajen Imamu Rida alaihi salam ka ce da shi ya taimake ka da wani abu ba ce sai ya baka wannan abun da ka tambaye shi. An fuskanta ai, domin shi menene? Shi mai yawan sadaka ne, mai yawan sallah ne, mai yawan sadaka ga makusantansa da sahabbansa da dukkanin wanda ya abin nan. Kamar yadda wato Yaqul Ibrahim bin Abbas yake cewa shi Imamu Rida alaihi salam ya kasance mai yawan aikata kyawawan ayyuka, mai yawan sadaka a sirri. Mafi yawancin sadakansa yana yin su ne a sirri. Ya ce wannan fa shi ne ɗabi'a mai kyau a tattare da Imamu Rida alaihi salam wanda yake mai abar koyi. Sannan a gurguje kuma daga ƙarshe akwai malam zai mana bayani. An fuskanta yana da ibada ƙwarai da gaske, mutum ne mai komawa zuwa ga Allah ta fuskacin ibada da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kasance yana karanta Alƙur'ani duk kwana 3 yana sauke Alƙur'ani kullum, sai ya karanta izu 20. Karkace irin karatun ka yake yi ba, da kansa yake cewa idan na gada, idan na so, to zan iya kattama Alƙur'anin kullum. Amma a kwana 3, duk kwana 3 duniya gaba ɗayan rayuwarsa fa malam, duk kwana 3 sai ya yi sauka, duk kwana 3 sai ya yi sauka. Ya ce idan na so zan sauka kullum, amma wannan izu 20 ɗin da ake karantawa, duk ayar da take magana akan azaba sai an tsaya an ba ta haƙƙinta, an yi kuka, an nema wa al'umma manzon Allah tsari da azabar. Duk ayar da take bushara sai an tsaya an yi farin ciki, an roƙa wa al'umma manzon Allah wannan ni'imar ta same su. Duk ayar da ta ce a yi tunani sai an tsaya tsawon lokaci an yi tunani, an fitar da natijar tunanin. Haka fa ake karanta wannan izu 20 ɗin.
Ka san yanzu ko izu 5 aka ce ka karanta, kai ko aya 5 aka ce ka karanta tare da irin wannan tadabburin da ta'ammulin, ka san za ka ɗauki lokaci. To amma lokacinsu ba irin lokacinka ba ne, albarkan lokacinsu ba irin albarkan lokacinka ba ne. Kai ma inda kana yin amfani da lokaci, to lokacinka yana yin albarka. Kamar yadda ya zo cewa shi lokaci yana da matuƙar albarka kuma yana da danko, yana da danko kamar yadda abu mai danko yake da danko, to haka lokaci yake da danko, amma ga mai aiki. Lokaci kuma yana wuce, yana da rashin nauyi kamar iska ga wanda baya aiki da shi. Shi sa aka ce kai amfani da lokaci saboda zai wuce, babu wani lokaci da ba zai wuce ba. Amma idan kana amfani da lokaci, sai ya zama da lokacin wannan da lokacin wannan ba ɗaya ba ne. Sai mutum ya yi ayyuka masu tarin yawa, sai mutum ya yi ayyuka masu tarin yawa, amma kai sai ka ga aikin da kai a wannan lokacin kwata-kwata ba wani abu ba ne. Lokaci yana ta tafiya, yana ta tafiya, kana ta asara, kana ta asara, kana ta asara. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cewa wal asr innal insana lafi khusr. To yaya zan yi in fitar da kaina daga cikin waɗannan masu wannan asara ɗin? To dole ne sai ka fitar da kai, ka cire. Yanzu idan an ce Imamu Rida ya gaya mana cewa a kwana 3 yake sauke Alƙur'ani, kai kuma a kwana 3 nan ba dole ne in kana izu 3 ba, kuma kai almajirinsa ne, ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Shi imamin ka izu 20 kullum, kai kuma ko aya 20. Ya kamata ka san haka ne. Ko da kana yi, to abin da tsari shi ne, kuma tsari yana nuna maka kana da alamar tsoron Allah. Usikum bi taqwallahi wa nazimu umura. Ne muku wasici da jin tsoron Allah da tsara al'amuran. Duk abin da ba a tsara shi ba, ba zai yi ba. Sannan daga ƙarshe, shi Imamu Rida alaihi salam, kamar yadda muka karanta cewa a kullum yana yin izo 20, duk bayan kwana 3 yana kammala, wato ainihin yana kammala Alƙur'ani. To kuma yana da wata kyakkyawar ɗabi'a wadda ita ma mu kalle ta. Imamu Rida yana da wata ɗabi'a, idan aka ce an kawo abinci da yawa, ka san me ake yi? A matsayinsa na shugaba sai ya sa a tattare duk wani abinci mai daɗi. Kamar misali a ce an kawo da doya da nama da kifi da rogo da dankali da kunu da naman kaza. Idan a ɗabi'ar Imamu Rida alaihi salam, idan ya zo sai ya ce a ware naman kazar, a ware taliyar, a ware kifin, a ware komai, sai an ware duk wani abinci mai daɗi. Sannan sai ya ce ina talakawa? Sai an ware talakawan gaba ɗaya, sai a ce su je su ci mai daɗin nan. Sannan su kuma masu dama da kuma shi a ciki, sai a ci rogon, a sha kunun. Haka muke ɗabi'ar? Ba haka muke ba. Ka kalla da azumi, ko ba haka bane? Za ka zo a shirya maka soyayyen kwai da shayi da madara da komai, sai kuma ka bada kwanon gero biyu, a dama kunu mai tsami da ɗan tsami a kai waje. Ko ba haka ake ba? Wannan ba ɗabi'ar imami ba ce. Hatta yan shi'ar ana wannan. Abin da za ka ci sai ka ware mai daɗin, sai ka bawa talakawa, kai kuma sai ka ci, sai ka ware marar daɗin ka bayar, kai kuma mai daɗin sai ka je ka ci. To ba halin imami kake ba. Shi Imamu Rida haka yake, sai ya tattare abincin mai daɗin, sai a tattare a kirawo talakawa sai a basu. Kuma haka ake yi. Yanzu misali irin abin da masu hali suke yi na fati da kiran taron shan ruwa, a bamban kare raguna, kowa duk wanda aka gayyata wannan gurin ya fi ƙarfin nama, ya fi ƙarfin kwai, ya fi ƙarfin madara, ya fi ƙarfin biredi mai daɗi. Amma shi sa idan suka je irin wannan gurin, banda girman kai ba abin da suke. Wani idan ya je kawai sai ya harari ma ragon, sai ya ɗan abin nan kawai, dan ma kar wanda ya gaice ya ce bai ci ba, kawai sai a bashi. Shi yasa idan suka tashi, da an tashi bar kawai shikenan, sai kaga duk an ban nama. To kaga kamar labarin da taɓa yawa ko ka gani, ya je da talaka, talakan ya ga ana ta abun nan, ya samu buhu ya zaro rago ɗaya saka.
Ka ga laifinsa? Ya saka. Ni za ka wulaƙanta, ni za ka yi wa wulaƙanci, wallahi ba za ka shiga mota ta. Ya ce to eh, na yadda Alhaji, gaskiya ba a matsala. Ya fa tafi da ragon a buhu ya sa. To duk an gayyato, sai ka ga to gaba ɗaya ba a halin imamai, ba a yin halin imamai. Kana fifita talaka, su sun yadda. Ka duba ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba fa talaka ba ne. Manzon Allah zai ɗebi dukiya da abinci da komai ya wa talakawa. Imam Ali alaihi salam zai wa mutane abu komai ya tattara ya ba su. Amma fa ka sani, Imam Ali alaihi salam fa yakan danne gurasa da gwiwarsa wacce zai ci ya ɓalla, sai ya danne ta ya ja ya ci. Saboda me? Saboda a nuna muku wa mal hayatu dunya illa mata'ul qalil. Rayuwa ce yar kankanwa, kar ta rudar da kai ka zama shashasha, kar ta rudar da kai. An gane ko? Saboda haka dai abin ya kasance. Idan ka duba za ka ga a imamanmu alaihimussalam, inda a ce muna yin koyi da karantarwarsu da irin yadda suke nuna mana rayuwa, to da wallahi zai kasance wato wannan abu kuma shi me yake fassarawa? Me yake fassarawa? Aljar sun madda kuma wa yuksiruna ala anfusihim walau kana bihim menene? Su suna fifita wani ne akan su, kai kuma kana fifita kanka akan wani. To idan ba ka tsinci kanka akan irin wannan ba, to fa har yanzu kai ba ɗan makarantar Ahlul Bait alaihi salam ba. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan wannan zama. Kuma sannan kamar yadda na ambata a farko, dukkanin waɗanda muka rasa Allah ya gafarta musu, musamman Malam Mahdi, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa. Soyayyarsa da Imamu Rida, kamar yadda na faɗa nan cewa ba bisa haɗari Malam Mahdi ya rasu a wannan ranar ba, ba bisa haɗari ba. Ka san shi, na san shi, cewa duk lokacin da Malam Mahdi ya sallah sai ya yi wa dukkanin imaman nan ziyara. Kaga ashe kenan wannan abin yana tabbatar mana da cewa muna sa masa rai cewa Imamu Rida zai taimaka masa ya kasantar da shi daga cikin waɗanda yake yi wa wannan hidima a lokacin da haka ta same su. Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu taimako, Allah ya kasance tare da mu, Allah ya cika mana burin mu a cikin dukkanin ayyukan mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.